A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultanihi al-karim as-sami' al-alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan saƙo ne na gaggawa zuwa Abdulmutallib Gusau kuma izuwa Mustapha alƙalin ƙauye. Gashi kamar haka, kowa yana gani, wannan Ƙur'ani ne izu 60 hasko. Wannan Ƙur'ani ne izifi 60 gashi. Wannan kuma tamsiri ne na Maulana Sheikh Nasiru Kabara Sanhaji. Gashi shi ne wanda ake laƙabi
Ihsanul Mannan.
Ihsan Mannan. Gashi wannan ma ƙur'ani ne izifi 60, gashi ƙira'ar Warash. Wannan kuma Hafsu ne, gashi Hafsu ne, gashi shi ba ya cika. Da Allah duk wanda ya ga wannan saƙon, da Allah ya ba Mustapha alƙalin ƙauye da kuma Abdulmuttalib da duk waɗanda suke inkarin malam akan ɓata yake, da kuma waɗanda suke ganin kamar da abu rantsuwar da ake masa da Qur'ani kamar ƙarya ne. To gashi kamar haka, duk mun ga su guda biyar, Qur'anan ga su guda biyar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya rabbil alamin, Allah ka nuna gaskiya. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, in dai malam Abdul Jabbaru Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, shugaban 'yan kogo, ya zagi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zagi ahal baiti, in dai wa'annan kalaman da suke cewa kalaman ɓatanci ne, ya yi wa manzan tsira sallallahu alaihi wasallam kalaman ɓatanci, ya rabbil alamin, Allah ka tarwatsa ni, Allah ka rugurguza ni, Allah ya sa ka ban soke Qur'anan nan su ci ni. Ya rabbil alamin, in dai malam Abdul Jabbar ba akan gaskiya yake ba, waɗannan hadisan da yake faɗa ba haka suke ba, ba wasu ne la'anannu waɗanda mukiya manzan Allah sai da suka bari wahayi ya daina sauka sannan suka ringa bijirar da waɗannan hadisan. Aka ce Malam Abdul Jabbar shi ya ƙirƙiri wannan kalaman ya faɗa, ba su bane. Ya rabbil alamin, Allah ka sa Qur'anan nan su ci ni. Ya rabbil alamin, kullum ina hawa mota, ka sani ya Allah, Allah ka sa in gamu da haɗarin mota te fata-fata da ni, in dai Malam Abdul Jabbar ba akan gaskiya yake ba, in dai kuma waɗannan mutanen ba zaluntarsa suka yi ba, ya gama bujiran musu da hujjojinsa a kotu suka ci gaba da zaluntarsa, Allah kar ka bani ikon in sauke Ƙur'anan nan lafiya. Allah, in kuma na faɗi gaskiya, Allah ka bani ikon tinkarar duk wani azzalumi da mai zaluntar malamin mu Maulana Amirul Wa'izina. Allah kuma in gaske ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kar ka bani ikon sauke Ƙur'anan nan guda biyar tsarkaka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, idan kuma su suke zaluntarsa, ya rabbil alamin, Allah ka rusa su, Allah ka tarwatsa su. Ina Abdul Muttalib, munafikin Allah, Abdul Muttalib Gusau da hida alƙalin ƙauye, ina ƙalubalanta su kamar yadda na ƙoƙora Ƙur'anan nan guda biyar, su ma su fito su rantse. Gashi mun fito mun rantse, mu ƴaƴa ne na halak, ƴaƴan Amirul Wa'izina ne wal wa'az wa dur'ul hadartain Abdul Jabbar Rawi. Ga mu ƴaƴa ne na halak, mun rantse. Gashi mun fito mun rantse, mun nuna wa duniya mun rantse. Bi salam. Gashi kamar haka a cikin Kitabul Bukhari, dan ba za mu ce Sahihul Bukhari ba, sahihi in dai sahihi ne shine Jawful Fara, in dai sahihi ne shine littafin Jawful Fara, Aljami'ul Attati Tafasir Sukkan Sara. Gashi kamar haka, hadisi na 268. Ka je ka koma zaka ga cin mutunci tsagwaro da Anas ya jerawa ma'aiki sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wa sallam. Gashi hadisi kamar haka, hadisi na 300 a cikin littafin Bukhari, hadisin tsirarar Ka'aba, hadisin tsirarar Ka'aba, hadisi na 360, hadisi na 360, hadisi na 364, hadisi na 364 shine hadisin tsirara. Me yasa ba yake yawa? Saboda na ɗau zafi ne. Eh, ka gan shi na hadisi haka yake, hadisi na 364, gashi kamar haka. Hadisin da suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi tsirara, an ce ƙura tana ɓata masa jiki, aka ce ya fi kyau ya cire kwarjallansa ya gammo da shi. Gashi kamar haka, hadisi na 364.
Duk mai kalubalantar Maulana Amirul Wa'izina ya koma cikin littafin Bukhari, zai ga irin shegantakar da suka danganta wa Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk mai neman gaskiya ya koma cikin littafin Bukhari, hadisi na 5000, hadisi na a mujalladi na 3, hadisi na 5000, hadisi na 5164, hadisi na 5164, zai ga irin shegantakar da suka yi. Kuma duk wanda zai ba mu amsa ya biyo ta inda muka biyo. Mu ɗaya ne na halak, ba a taɓa Maulana Amirul Wa'izina a wanye lafiya. Ai na daɗe ban a social media ba, ban ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba sai a yau. Kamar yau 28 ga watan Ramadan, shekara ta 5163, wanda ana yake cewa suna shiga ɗaki da ma'aiki su kulle. Yanzu ku bayin Allah jahilan gari ku ake ɗora akan hanyar cewar Malam Abu Jabar ya zagi Annabi ya kasa kare kansa. Yanzu ku tsakani da Allah, wannan ayar ya yi walladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu kanta akan ku fasikai ne kenan, ko ku fasikai ne kenan. Wala yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha kabirun bima ta'malun. Gashi nan suka haska musu yi sosai su gani, haska musu yi sosai su gani. Ni ne mai suna Malam Hassan Mai Zawiya Al-Muhammadi Al-Maliki Al-Alawi Al-Qadiri Al-Fodawi An-Nasiri Al-Jabbari Al-Kanawi. Lambar waya ta 081 45 12 87 96. Duk mai nema na ya kira ni a wannan lamba. Bi salam.